ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، إن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم. إن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، والعياذ بالله من النار. Dangin yabo da godiya su tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala. Na shaida na tabbatar babu wanda ya cancanci bauta akan gaskiya sama da kasa baicin Allah shi kadai, bai da abokin tarayya a cikin allantakansa da sarauta. Na shaida na tabbatar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam bawan Allah ne kuma manzonsa ne. Na roƙon Ubangiji Allah ya yi sira da aminci ga manzon Allah da iyalin manzon Allah da sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da waɗanda suka yi kyakkyawan biyayya suka yi ta'a ga Allah, suka yi kyakkyawan biyayya suka yi ta'a ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Su ne at-ta'ifatul mansura, su ne alfirqatul najiya, su ne Ahlus sunnati wal jama'a. Ya Allah, muna roƙonka ka tabbatar da mu, ka ƙarfafa mu, ka tabbatar da dugadugan mu kan aqidan sunna. Allah, ka sa mu yi rayuwar mu kan aqidan sunna. Ya Allah, ina roƙonka in lokaci ya kai za mu bar duniya, Allah ka sa mu cika mu bar duniya Ahlus sunnati wal jama'a. Bayan babu shakka muna sake jaddada godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda cikin ikonsa da ganin dama ya sake kaddara saduwanmu a cikin wanga rana mai albarka, lokaci mai albarka, tare da huskoki masu albarka, cikin wata mai albarka, watan Ramadan. Bayan da babu shakka Ramadana na da kwana ɗaya ɗaya biyar. Yau wani rana? Yau Laraba. Na Ramadana na da kwana 5, yau Laraba. Muna cikin hijira ko kuma hijira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama yana da shekara wato 1446, 1446. Miladiyan Annabi Isa 2025, muna cikin wata na wato March, shi ma yana da kwana ɗaya ɗaya biyar. Ga munan nan masallaci mu na Ahli Sunnati wal Jama'a, Jami'ut Taqwa, ƙarƙashin makarantar mu Darul Hadith, don gabatar da darasi na tafsirin Alkur'ani a cikin watan Alkur'ani, watan Ramadan. Allah ce: shahru Ramadan allazi unzila fihi alquran hudan linnas wa bayyinatin min alhuda wal furqan. Abinda muke roƙon Allah na farko shine cikakken ikhlasi, domin duk abinda mutum zaka gabatar in ba neman yardan Allah ba ne, to wannan ibadan ana iya wannan ibadan Allah kiyaye. In babu ikhlasi, ibadan ka sai kai ka wuta. Allah kiyaye. Shi sa neman burge Allah yana da mahimmanci ƙwarai. Masu burge Allah kuma suna da wani matsayi na musamman wurin Allah. Shi sa muna roƙon Ubangiji Allah cikakken ikhlasi. Ga kishirwa, ga yunwa, sa'annan kuma ga shi nan wannan shi ibada ne na musamman, ga salloli ibada ne na musamman, ga shi muna karatun Kur'ani ne ibada na musamman. Bayan Allah, ibadan suna da yawa. In akwai ikhlasi, hanyar da zaka bi ka shiga gidan aljanna suna da yawa. Allah ya kiyaye, in babu ikhlasi wanga ibadun duka su tumbuke ka su kai ka wutan jahannama. Allah ya kiyaye. Shi yasa muke roƙon Allah ikhlasi.
Abu na biyu, sunnan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. In manzon Allah bai saka aiki ba, ba dalili Qur'ani, ba dalili kuma a sunna, aikin banza ne. Wallahi aikin banza ne. Kuma abin da nake son ku gane, ba za a ce maka tafi kai aikin banza ba. Kaga in kai aikin banza, sharan da ba sa ka ba she kai, she ka zo neman kuɗi, she aka ce malam ba a sa ka ba, me za a yi? Ai korin ka za a yi, tafi a sallame ka ko a wuce a barka. To wanga in kai aikin da ba a sa ka ba, in kai aikin da ba a sa ka ba, in aka tabbatar aikin ba a sa ka ba, in ka juya za ka, sai a ce a'a zo, wa ya ce ma ka yi wannan aikin banzan? Kun ga nan ba a tambayan ka wa ya sa ka aiki, amma kiyama shi an kawo ka za a ce aikin banzan ma wa ya sa ka? Ba a sa ka ba. Yin aikin da ba a sa ka ba yana da matsayi cikin wutar jahannama. Shi yasa manzo Allah ya ce fa inna asdaqal hadithi kitabullah wa khairal hadi hadi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam wa sharral umuri muhdathatuha. Shi yasa manzo Allah ya ambace shi sharral umur, domin aikin da zaka yi da sunan ibada ya kai ka wutan jahannama mugun aiki ne. Wa sharral umur muhdathatuha fa inna kulla muhdathatin bid'a wa kulla bid'atin dalala, sannan wa kulla dalalatin fin nar, wal iyadu billahi minan nar. Allah ya kare mu baki ɗaya. Bayan har ila yau muna tare da surar nan tamu, Suratul Hijr, inda Ubangiji Allah ke labarta ma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam abin da ya gudana tsakanin shi da Iblis lokacin da ya halicci Annabi Adam. Ubangiji Allah ya ce a yi sujada, mala'iku suka yi sujada, illa Iblisa aba an yakuna ma'a sajidin. Allah ya ce qala ya Iblisu ma laka alla takuna ma'a sajidin, qala lam akun li asjuda li basharin khalaqtahu min salsalin min hama'in masnun, qala fakhruj minha fa innaka rajim. Insha Allah ya ce mai wa inna alayka la'nata ila yawmiddin, qala rabbi fa'anzirni ila yawmi yub'athun, qala fa innaka minal munzirin ila yawmil waqtil ma'lum, qala rabbi bima aghwaytani la'uzayyinanna lahum fil ard ولأغوينهم أجمعين إلا عبادك منهم المخلصين. Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala yana gaya ma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da bai yi sujadan ba. Na tambaye shi me yasa bai yi sujadan ba. Allahu akbar. Bayan Allah zan tambaye ku, Iblis da ya ma Allah girman kan nan, duniya yake ko sama yake? Dalilan da ya kamata Iblis ya gane gaskiya ya gani ko bai gani ba? Sama yake fa. Kuma Allah ya yi magana da shi, kuma Iblis na tare da mala'iku, ya ga ga aljanna, ya ga ga wuta, har ma aljanna ma akwai ruwayan da aka ce aljanna yake, Allah ya fidda shi. Sai sa zan tambaye ku, uslubin da ya kamata a bayyana ma mutum ya gane gaskiya, Iblis ya gani ko bai gani ba? Shi sa ba uslubi ke shiryarwa ba, Allah ke shiryarwa. Domin inda Iblis yake nan, kai baka kai wurin ba, amma gashi nan kai kalmar shahada. Kai baka kai wurin ba, gashi kana girmama Allah, kana girmama Allah. In aka faɗi abin da ma Iblis ya yi ma Allah yana damunka. Ka san tauhidi, ka san sunna, baka ga abin da Iblis ya gani ba. Da Allah zan tambaye ku, akwai cikin mu wanda ke sama? Cikin mu nan akwai wanda ya shiga gidan aljanna tukunna? Ya shiga aljanna, yana jin daɗin gidan aljanna, cikin wani kaulin har yana tare da mala'iku, yana sama. Duk abin da ya kamata a gaya da mutum, a bayyana da mutum ya gamsu don dalilai da hujjoji da ya kamata Iblis ya shirya da shi, ya gani amma ya ki shirya. Shi sa ba wai yawan iya magana ko dabara ke sa mutum ya shirya ba. Shiryayye shi bawan Allah ne, Allah ke yi shi. Shi sa kakubar wani ya rudar da ku wai ba yi abin da zai gamsar ba ne. Sannan malamin da ke faman wai yana da uslubin da zai yi, dabaran da zai yi a gane don ka a ci mai mutunci a fahimci, to ya gashi nan Allah ya bayyana, an yi uslubai ba a gane ba, kai zaka gane. Allah ya kawo hujjojin ne, ya bari yana sama. Dan Allah kaiwa sama ai ba ƙarami abu ba ne. Gani mala'iku ba ƙarami abu ba ne, aljanna ba ƙarami abu ba ne. Allah ya bar mu fahimci ne, ba wai alamomin da ke sa mutum ya gane ba.
In shi bai bar ka gane ba, kai guntu ka gane. In shi bai shiryar da kai ba, kai guntu ka shirya. Allahu akbar. She ga mu nan, mu ba mu yi sama ba, ba mu gama abin da Allah ya na halitta Annabi Adam ba, ba mu shiga gidan aljanna ba, ba mu gama mala'ikun ba, amma ha nahnu amanna billahi rabba wa bil Islami dina wa bi Muhammadin nabiyya. Shi sa shiriya nawa ne? Innaka la tahdi man ahbabt walakin Allah yahdi man yasha. Shiriya nawa ne? Na Allah ne. To shine Allah ya ci gaba da gaya muna, da ya ce masa fakhruj fa innaka rajim, tunda na maka magana ko kuma na saka aiki. Duba, barin ga muku, zan tabe ku da a hana ka abu kaka yi, a hana ka abu a ce kaka yi, she a wayi gari ka samu kanka kayi, kaka yi, she ka yi. Da bari ka ce na yi, wanne fi girma? Ku yi tunani tukun. A ce kaka yi, she ka je ka yi. Da a ce bari, ko kuma a'a, a ce yi, she ka ce, aka ce yi, ka ce ban yi, wanne ya fi girma? Na muje yi ban yi. Kaga a hana ka, misali an hana ka karya, an hana ka shan giya, an hana ka gulma, an hana ka kaza, ana ya wayi gari she shedan ya wani tabe ka, she ka je kai ko. To amma kaga shi Iblis, Allah ya ce Iblis yi min aiki kaza, ya ce ban yi. Shi sa girman ban yi da kuma a hana ka kayi, girman ban yi ya fi girma. Kun gane karatu? To she sai a gaban Allah ya ce ban yi. Malaka alla takuna ma'as sajidin, ya ce lam akun li asjuda li basharin khalaqtahu min salsalin min hama'in masnun, ma mana'aka an tasjuda id amartuk, ya ce ana khairun min, na fi shi, khalaqtani min nar, ni da aka halicce daga wuta, za a zo ana gama ni da wanda aka halicce shi daga tabo. Ni da aka halice ni da wuta, da zo a gama ni da wanda halice shi da kasa. To shine halin mutane da yawa cikin mu. Kamar nin ga ce zan saurari wani. In ka ga mutum yayi haka, to ya zama bawan shedan. Allah kiyaye. To shine Ubangiji Allah ya ce masa tunda kai haka, ni Allah na tsine maka. Inna alayka la'nata ila yawmiddin, na aza maka la'ana. Ni kuma na aza maka abu, kai ka dan ka sauke. In Allah ya aza, kai ka sauke. Allah ce kai tsinanne ne har tashin kiyama. Shi yasa in mutum yayi abin tsinuwa a shar'ance ba laifi na asini mai ba. Kun gane karatu? Domin manzo Allah ya ce mana in ka ga mace ta yi irin shirin banza, mun gane ko, ta fidda nono, ta fidda siraici, ta fidda gabobin jikinta, sannan kuma ta bankare ƙirji. Wa'ansu ma bayan Allah suna iya su sa riga ta yaga riga har tsakiyan kataranta, ko ba ka ba? Tana tafiya yana budewa. Manzo Allah ya ce in kun gansu fal'anuhunna fa innahunna mal'unat. Manzo Allah ya ce in kun gansu, ni manzo Allah ina sa ku aiki. Wato in manzo Allah ya sa ka aiki, ibada ne. Fal'anuhunna, an ce muku ku yi, fi'il ne na me? Na amr, kuma min al'a'la ila al'adna yufidu al-wujub. Manzo Allah ce in kun gansu, ni manzo Allah na ce ku ce musu Allah ya tsine muku. Shi yasa in ka gansu da ka ce Allah ya tsine muku, sha zana maka lada 10. Fal'anuhunna fa innahunna mal'unat. Akwai a shar'ance da nassosi wanda Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce wani a tsine ma wani, wani a tsine ma wani, wani a tsine ma wani. Mun gane karatun? To shine Ubangiji Allah ya ce wa inna alayka la'na ila yawmiddin. A kai ina son ka gane la'ana na ya tabbata a kanka har ranar tashi alkiyama, baka da kofan tuba, ya kare. Sai Allah sai ce ma Allah rabbi anzirni ila yawmi yub'athun. Ya Allah anzirni, amhilni, ajilni ila yawmil qiyama. Ya Allah ka min jinkiri, ya Allah ka bani dama, ka min sokaci, kaka kashe ni har ranar tashi alkiyama. Ka aza ko zai nemi gafara ne. Sai Allah ya ce mai fa innaka minal munzarin. Duniya kake son ka dawama, to na baka dama, na baka jinkirin, na baka lokacin, amma ba yanda kai kake so ba. Kai ka ce ila yaumi yub'athun, ni kuma nace ila yaumi waqtin ma'lum. Shi yasa waqt ma'lum farq, yaumi yub'athun farq. Waqt ma'lum wa ya san shi? La ya'lamuhu illa Allah.
Amma ila yaumi yub'athun, ranan tashi alkiyama, shi ma ran da za a yi wannan ranan ba wanda ya san shi, sai dai siffofin ranan ne Allah ya ba mu labari. Ranan nan wataran nasa sukara yawman yaj'alul wildana shiba, an yi kaza, an yi kaza. Shi Allah subhanahu wataala ya ba mu labarin abin da zai wakana a cikin wannan ranan nan. Na'am. Ubangiji Allah subhanahu wataala ya ce masa ila yaumil waqt, ila yaumil waqtil ma'lum. Allahu akbar. To daga nan gashe shi ma ya ce ma Allah, ikon Allah. Har yanzu bai shiru ba fa. Har yanzu yana me? Yana magana. Har yanzu fa Iblis bai me ba? Bai shiru ba, yana me? Yana magana. Malam Umar, me ya ce?
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم.
Saya su gyara, saya su gyara. Sun kawo ko?
الله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال رب بما أغويتني لأزينن لهم في الأرض، لأزينن لهم في الأرض ولأغوينهم أجمعين.
Haka zai tafita. Malam Umar, sai
إلا
yi karatun ji.
قال رب بما أغويتني لأزينن لهم في الأرض، لأزينن لهم في الأرض ولأغوينهم أجمعين إلا عبادك منهم المخلصين.
Ai biyu ne na guda.
قال رب بما أغويتني لأزينن لهم في الأرض، لأزينن لهم في الأرض ولأغوينهم أجمعين إلا عبادك منهم المخلصين.
بارك الله فيك، أحسن الله إليك يا عمر. نعم، شيخ موسى، تفضل معنا.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
قال رب بما أغويتني.
Da Ubangiji Allah ya ce Iblis, wa inna alayka la'nata ila yawmiddin. Ikon Allah. Wala nabluwannakum bi shay'in. Ban san abin da ya kawo shi wurin ba. Hakan yana zaman lafiyan shi. Yanzu wanga cajan phone ka kenan. Yaro hadis muna nan fa sosai. Ai shi hankuri in ba ka wanga ai shi daga tare. Kamar na jin wani wari ne ko.
Ya saya. Malam ja kuma.
قال رب بما أغويتني لأزينن لهم في الأرض، لأزينن لهم في الأرض ولأغوينهم أجمعين إلا عبادك منهم المخلصين.
Masha Allah. Na'am.
قال رب بما أغويتني.
Na gaya muku har yanzu bai bar magana ba, yana magana. Da Ubangiji Allah ce wa inna alayka la'nata ila yawmiddin, na baka wa inna alayka la'na, na baka dama ila yawmil waqtil ma'lum, amma wa inna alayka la'na, na tsine maka rayuwanka gaba ɗaya, na dibi maka albarka, kai tsinanne ne, kai jefaffe ne, ni Allah ni da kaina na tsine maka. To kaga wannan duka fa bai bar jikin shi ya sanyi ba fa, bai bar jikin Iblis ya yi sanyi ba. Wallahi in ka karanta tarihin ga, in kana karanta labarin ga, irin mushrikan ga duka lamarin su bai ban mamaki. Duk inda yake sai gaban Allah fa yana magana, Allah na magana da shi, shi ma yana ba da jawabi. To har yanzu fa jikinsa bai sanyi, ya dawo rakiya ya ce ma Allah, Allah na yi laifi, Allah ya fe min. Shi ya ce rabbi, ya ai bi mana ya rabbi, ya wa Ubangiji na. Dama na gaya muku nan ga husifa minu adat me annida bi mana ya rabbi. Shi ya ce ya rabbi, ya wa Ubangiji na, kaman zai wani magana alheri. Shi ya ce me?
بما أغويتني.
Bima aghwaytani, ya ce ya Allah ina son ka gane, bima aghwaytani, saboda batar da ni da kai. Ai ka batar da ni, na ga muku ba'un nan ma ya zama sababiya. In sababiya ne saboda batar da ni da kai, ai gashi nan ka batar da ni, ka tsine min saboda Annabi Adam ka ce yi sujada, ban yi sujadan ba, na yi bayani baka ji ba, da na gama kuma na ka ce min ka tsine min. To yanzu saboda wannan batar da ni da tsini wannan, ka ji abin da ni ma zan yi. Me ce?
لأزينن لهم في الأرض.
Ya ce la'uzayyinanna lahum fil ard, zan zauna a duniya, rayuwar da ka bani, abin da na nemi wurinka, daman da na nemi wurinka na opportunity da nace ka bani, rayuwar da nace ka bani, ila yaumi yub'athun, kace ila yaumil waqtil ma'lum, na ga aikin da zan yi. Wani aiki ne? Ce la'uzayyinanna lahum, zan ƙawata musu. Yace kaga shirka mugun aiki ne, bid'a mugun aiki ne, zina mugun aiki ne, amma Iblis, I'm gonna make sure zan iya gwargwado na in ƙawata musu, ba su jin daɗin komi she tara ka da wani. Zan yi ƙoƙari na iya gwargwado na in ƙawata musu, in an ce manzon Allah ya faɗi su ce a'a, su ma sun faɗi. Zan ƙawata musu mugun aiki. Ya ce duba daga cikin bayinka, la'uzayyinanna lahum, ai bi ma'ana la'uzayyinanna lahumul qabih, mummuna zan bar suna ganin shi kyakkyawa. Akwai wani yanzu aka shedan ya ƙawata mai zina, bai jin komi she yin zina, yana jin daɗin zina. Kai bayan Allah duba da she ya ce ma Allah subhanahu wataala la'uzayyinanna lahum, zan ƙawata musu mugun aiki, bar suna ganin shi abu mai kyau, har ma ba zallan ganin shi abu mai kyau ba, da su ringa ma kiran mutane zuwa gare shi. Daga cikin la'uzayyinanna lahum, Allahu akbar, zai baka mamaki fa, duba halittan da Allah ya yi ɓangaren namiji da na mace, namiji da na mace suke saduwa ko? Allah ya ƙawata ma Iblis, ya ƙawata ma dan Adam zina, yayi zina, yayi zina, har ya zo ya ce mai yanzu ma ba zinan za ka yi ba. Al'umman Annabi Lutu, Iblis ya ƙawata musu namiji bai jin daɗi ya saka zakarin shi ko ina, shi cikin duburin namiji. Don Allah kai ka san sai Iblis ya aiki, ya ce la'uzayyinanna lahum, zan ƙawata musu. Har suka zo ma suka ce, da ake ce musu ha ula ibanati hunna atharu lakum fattaqullaha wa la tukhzuni fi dhayfi alaysa minkum rajulun rashid. Yace ga mata, haula ibanati, ga mata, bi mana ga matan al'umma. Akwai tafsirin da fari haka, domin nasa Annabi Lutu bai ɗaukar yan sai ba wanga yan iska ko dai shi yasa ha ula ibanati, ga mata, domin kowane uba, kowane ba annabi, kowane manzo uban al'umman shi ne, mahaifin al'ummansa ne. Kamar mu haka mahaifinmu ne manzon Allah, matan manzon Allah kuma me iyayenmu ne.
Shi yasa bai yiwa bayan mutuwar manzo Allah ka duba matan shi ka ce to ke da ina son ki da aure. In ka aure ta kaman ka aure umman ka ne. Kai ka aure umman ka? Ba ka aure umman ka. Annabi Lutu ya ce musu haula banati hunna atharu lakum. Ga mata na al'umma ku je ku aure su. Su ne za ku yi aure su. Shi suka ce kai ma ka sani laqad alimta ma lana fi banatika min haqq wa innaka lata'lamu ma nurid. Yace ka san mu ba Lutu, za mu ga maka Lutu, kai ma kana yi kan baka sani ba. Ka san mun ga mu ba mu jin daɗin mata. Mu ba ruwanmu da mata. Ma lana fi banatika min haqq. Mu ba mu son mata. Wa innaka lata'lamu ma, wa innaka lata'lamu ma nurid. Kai ka san abin da muke so, mu suriya muke so. In ba don na yi haka ba, kaga ba ku gane abin da ake ciki ba. Mu shi muke so, mu ba mu son mata, mu duburi muke so, ramin duburi shi muke so. Shi yasa Annabi Lutu ya ce a innakum latatuna alfahisha ko ma sabaqakum biha min ahadin min alalamin. Wani fasha ne sai ce a innakum latatuna ar-rijala shahwatan min dunin nisa. In sha'awa ya zo muku ba ku ji she ku shiga maza. To wanga aikin waye wa zai gwada mu da wai musu wanga aikin nan? Ya ce la'uzayyinanna lahum, zan ƙawata musu. Ya ƙawata musu zina, ya ce kai ku bar zina, ku yi amfani da maza. Ya ƙawata ma mutanen Annabi Nuhu, suka maida Wudda da Ya'uka, wa qalu la tadharunna alihatakum wa la tadharunna Waddan wala Suwa'an wala Ya'uqa wa Yaghutha wa Nasra. Allahu akbar. A wayi gari mutum da Allah da ya halice shi fa, ya bar Allah da ya halice shi, ya doki dusi, ya sassake dusi, ya gyara dusi, ya fidda hanci, bayan ya fidda hanci, ya fidda baki, ya fidda hannu, ya bar ya sai ya ce kai ne Allah na. Ka san an yi ba yi ba. Wani ya ga itace ya ce itace kai ne Allah na. Wani ya ce dusi ne Allah na. Wani kuma cikin Ghana ya ce shi ma shehun shi ne Allah shi. Wayansu kuma yan Tijaniya suka ce kowa ma Allah ne. Shine la uzayyinanna lahum. La uzayyinanna lahum. Yace zan ƙawata musu fil ardi, ay bima la uzayyinanna lahum al qabih, la uzayyinanna lahum ash-shirk, la uzayyinanna lahum al bid'a fil ardi, a nan doron duniya. Ya Allah, ina son ka bani dama don in tabbatar maka wayan ga da kake gani wala karkarramna bani adaman nan ba karamci ba girma, mutanen banza ne. Bani dama in tabbatar maka da wannan. Shi Allah ce to shikenan je. Da Allah ya aiki shaidan ya ce tafi, shi Allah ya ce to ku kuma ina son ku gane inna shaitana lakum adu fattakhizuhu aduwa. Allah ce Adam ga shaidan makiyinka ne, fattakhizuhu aduwa, ka riƙe shi aduwa, innahu yarakum huwa wa qabiluhu min haythu la tarawnahum. Kaga shaidan, shi Allah ya bayyana muna shaidan fa mugu ne. Allah bai ɓoye muna ba, ka san nan zaka jarraba ana ɓoye maka abubuwa, to amma nan Allah bai ɓoye ba, ya ce inna shaytana, wallahi maluman balagan kaji an ce inna rantsuwa ne, inna shaytana wallahi, kun ga shaidan lakum adu, makiyinku ne. Ba wanda ya fara kiyayyen dan adam farko shi shaidan. Shi Allah ce ya ku bani Adam, ash-shaytan, shaidan adu makiyinku ne. Ni'man da na muku ba abin da ke tada hankalinsa, tada hankali da rashin kwanci hankali da damuwan da ya ce ma in ba shi dama har ranar tashin alkiyama, me za ka yi da shi? Ya ce don ya batar da ku. Shi yasa fattakhiduhu aduwa, kuma ku riƙe shi adu. Amma shi a wayi gari dan adam kuma na bin shaidan. Ka san bai ba ko? Kai, kowa ya ce astaghfirullah wa atubu ilai. Wanda yayi haka fa Allah ya sai da mutuncin mu, ka komo ka bi shi don Allah, don Allah ku min gafara, ba munafunci Allah ba, ba munafunci Allah ba. Shi ce la uzayyinanna lahum fil ard, sai ba sannan kuma ya ce wala ughwiyannahum, wala ughwiyanna, ay bi ma'ana wallahi la ughwiyannahum, la ughwiyannahum Udillannahum, zan batar da su. Wani wurin ya ce wala udillannahum wala umanniyannahum wala amurannahum fala yubattikunna adhanal an'am wala amurannahum fala yughayyirunna khalqallah ومن يتخذ الشيطان وليا من دون الله فقد خسر خسرانا مبينا. يعدهم ويمنيهم وما يعدهم الشيطان إلا غرورا. أولئك مأواهم جهنم ولا يجدون عنها محيصا. ولأضلنهم بمعنى أضلنهم عن الحق، ولأضلنهم بمعنى لأغوينهم. قال أرأيتك هذا الذي كرمت علي لئن أخرتني إلى يوم القيامة ماذا تفعل؟ لأحتنكن ذريته إلا قليلا. لأضلنهم أي بمعنى لأحتنكنهم، أستأصلنهم، أستميلنهم، أضلنهم. Yace ya Allah, ina son ka gane duka kuma da rantsuwa fa. Yace udillannahum, zan batar da su, zan fidda su kan hanya, in ƙawata musu mummunan aiki, ya zo abin da kace su yi ba su yi, in su mai da wani ma Allah tare da kai, bar su rena sha'aninka. To da ya gaya ma Allah wannan, ya kuma ce ma Allah wala umanniyannahum, in sa musu kuma gurace gurace, na yi kaza, na yi kaza, abu kaza na samu, abu kaza na samu, abu kaza na samu, abu kaza na samu. Shi ya ce sannan kuma wala amurannahum fala yubattikunna adhanal an'am wala amurannahum fala yughayyirunna khalqallah. Malama suka ce da ya ce wala amurannahum fala yughayyirunna khalqallah, zan umurce su, zan iya gurgudona, fala yughayyirunna khalqallah, ya ce ya kai Allah subhanahu wataala, zan iya gurgudo, gurgudon da zan yi shine da nace uzayyinanna lahum na wala amurannahum fala yughayyirunna khalqallah, su canza halittan Allah, halittan da kai da ka mutunta su da shinga, ni na yi ƙoƙari su canza wanga halittan. Wasu malama suka ce me ke nufi wala amurannahum fala yughayyirunna khalqallah? Ai bi ma'ana wanda ba a bauta in bar su mai da shi abin bauta. Wala amurannahum fala yughayyirunna khalqallah. Dan Allah zan tambaye ku, khalqullah hal yastahiquna al-ibada? Shin bayan Allah sun cancanci a bautata musu? Fir'auna ya cancanci zama Allah? Wanda aka ce malam inda ka kai kanga, inda ka kai ga muna ganin ka mun ga Allah, malam ya kai zama Allah? Wala amurannahum fala yughayyirunna khalqallah. Wanda ba Allah ba ne, shaidan zai ko ya ce zai ƙoƙari na je daga can kasan Misra, in nabi Misra in je Palestine, daga Palestine in bullo Iraq, in bullo Kumashi, in bullo Accra, in bari mutane Accra cikin su a nuna wani a ce Allah ne tare da kai. Wala amurannahum fala yughayyirunna khalqallah. In je wani kauye kuma in kuma bar a nuna wani a ce shi ma Allah ne. In bulla Senegal a ce ma Shehu Ibrahim Inya shi ma yana da kun fa yako. Tafsirin kenan. Shi no kenan. Wala amurannahum fala yughayyirunna khalqallah. Yace Allah daga cikin abin da kuma zan yi, Allahu akbar. Kaga shedan ni ba zan jinjina masa ba don dan iska ne kuma tsinanne ne, amma nan ya ɓoye abin da zai yi, ya ɓoye maitansa, bai ɓoye ba, bai ɓoye ba, ya gwada abin da zai yi. Allah kuma ya ce muna ga abin da zai yi, me saura gare mu? Shebin Allah. Sai san aka wayi gari Allah bai ɓoye maka ba, shaidan bai ɓoye ba, komi ya loud and clear. She ka zo kiyama kana bayan shaidan, don Allah me ka cancanci? Wutan jahannam. Don ba ɓoye ba, ba wai wani jarrabawa ba ne ka ce wai an ɓoye ba, ba ɓoye ba. To shine ya gaya ma Allah subhanahu wataala wala amurannahum fala yughayyirunna khalqallah. Wai su malama suka ce da ya ce wala amurannahum fala yughayyirunna khalqallah, zan iya gurgudo in rikitar da su, in ƙawata musu al'amarina, fala yughayyirunna khalqallah. Baki na son ya zama fari, na mace abin da bata da shi tana son ta samu. Ba ku gani ba da Allah ya ce fala amurannahum wala amurannahum fala yughayyirunna khalqallah, ikon Allah. Yanzu haka fa an ce akwai operation da ake yi fa, mace nonon da Allah ya bata fa wai mata za ta bari ya girma ya kara.
Akwai wani wuri kuma shi ma suna gyara wurin. Ko dai? Duba, duba, wala amurannahum fala yughayyirunna khalqallah. Duba Michael Jackson. Da hancin da ya mai, washi bai mai ba. Ya je bar aka gyaggyara hancin, kan ya mutu hancin ya bata. Allah ya maka hanci ka ce baka yadda ba, bature baka sabo. Wala amurannahum fala yughayyirunna khalqallah. Allah ya yi ki baka ki ce dole shi kin zama fara. Wala amurannahum fala yughayyirunna khalqallah. Wala amurannahum fala yubattikunna adhana al'an'am. Wala amurannahum fala yughayyirunna khalqallah. Sha Allah ce to ga abin da ya ce zai yi kenan. Amma wa man yattakhidhi ash-shaytana waliyan min dunillah. Na riga na bayyana muku abin da zai shi kuma ya fari bai ɓoye ba. Duk da bayan bayanin ga wanda ya je riki shaidan waliyan majibinci, ya doki shaidan waliyan abin so, waliyan mataimaki koma bayan Allah, baka da makoma shautan jahannama. Shaidan bai ɓoye ba. Wani wurin ma ya ce shi da ya ce ma Allah ya yi shi, Allah ce to shikenan, wastafziz man istata'ta minhum bi sautik wa ajlib alaihim bi khaylika wa rajlik wa sharikhum fil amwali wal auladi wa'iduhum wa ma ya'iduhum ash-shaytanu illa ghurura.
Allahu Akbar.
Wa sharikhum fil amwal. Wasu malama suka ce sharikhum fil amwal nan, je wayanda suka kibi na, wayanda suka bi kibin umurnina, to na baka dama, je sharikhum fil amwal, kai tarayya da su a cikin dukiyansu. Fil amwali wal aulad, bi ma'ana sharikhum fil amwal nan wurin neman haramun kenan. Shi yasa al musharakatu fil amwal, duk wanda ya nemi dukiyan haramu to shaidan yayi musharaka da kai wurin. Mun gane karatun ko? Sannan kuma wal auladin nan kuma ya rafa. Maluma suka ce wanda zai yi sunna in bai tuna ya ce Allahumma jannibna shaitan wa jannibi shaitana ma razaqtana, to in kana shi ma yana yi. In da ka
Allahu Akbar.
Za ka yi sunna, manzo Allah ce duk wanda bai aka kama mata in zai yi sunna, mun gane, yayi hankuri, ko ya zafin jiki ya zo kai hankuri, ka ce Allahumma yawo Allah jannibna shaitan, ab'id shaitana anna, ka nisantar da shaidan, yana kusa kenan. Domin kana tube wannan yana kallo, tana tube yana kallo, yana sai wurin, ai ba ƙaramin dan iska ba ne, yana cikin daki. Shi yasa Allah ce innahu yarakum huwa wa qabiluhu min haythu la tarawnahum. Shi yasa yana saye, yana cikin ɗakin ka, kai ka kukulle ƙofa, yana saye, yana jira, shi ma ya saya ya tube. Shi manzo Allah, Allahu akbar. Kai wallahi manzo Allah ba irinka. Manzo Allah ya ce kan haka in za ku yi, she ku ce Allahumma jannibna shaitan wa jannibi shaitana ma razaqtana. Da ka faɗi malam she ji kamar an zuba mai wuta, gaje sheka da gudu kan ya komo ka kare.
Allahu Akbar.
Dama ba wani jimawa kake yi ba, kan ya zo ka kare.
Na'am. Dole.
Shike ka kare. She kai baka faɗi ba. To in baka faɗi ba nan she zama wa sharikum fil amwali wal aulad. Manzo Allah ce duk wanda bai yi addu'an gaba, in ka shiga she ku shiga, ka shiga ya shiga, ka fita ya fita. Haka za ku yi haku kare. Shine wa sharikum fil amwali wal aulad. Wasu malama suka ce tafsir min tafasir wa tafsir yaqul wa sharikum fil amwali wal aulad. Fil aulad nan Allah kiyaye, an ce su ne auladu zina. Wasu maluma sun ga tafsirin su ne auladu zina. Dama abin da Allah ke so a kawo duniya su ne 'ya'yan halal. Duk wanda ya kawo ɗan zina, bi ma'ana ya zama ya cikin wa me wa sharikum fil amwali wal aulad. Shi ma tafsirin ne ina tafasir kan zakara wa ba'd al ulama, kuma ba lalle ne zama shine fassara wanga ayan ba, saboda maluma sun yi tafasir wanda yake ba shine ba. Domin ana iya a haifi yaro ta hanyar zina, amma ya girma ya zama mutumin kirki. Shi kuma yaron me yayi? Bai da wani laifi. Shi yasa lokacin da Gamidiyya ta zo wurin manzo Allah ta ce ya Rasulullah, ina son ka sarkake ni. Shi manzo Allah ya ce baki da lafiya ne? Ta ce lafiya na lau. Ta ce manzo Allah, na yi zina, ka min bulala ko kuma ka min hukunci. Ya ce koma, tana kiyawa, koma, tana kiyawa. Ta ce ta tabbatar mai. Ta ce manzo Allah, kana neman shaida ne? Ba wani shaida, ni ne shaidar. Kuma na ga kamar ni kaina baka son ka ji magana na ka tabbatar da abin da ya kamata ka tabbatar. Ina da ciki ko ban yi aure ba.
Yasa yanzu tambaye ni aka yi na samu ciki. Manzo Allah bai tambaya ba, domin tambayan wanda yayi zina da shi da wa suka yi ba sa ka ba. Ka ga mu ne ya ce to ke da wa kuka yi? Ko kai nan ma baka bar ta tambaya so biyu. Aha, me kika ce kin yin nan? Aha, aha, kwanta da hankali. Aha, sha kunna. Aha, me kika ce kin yi? Manzo Allah ana bin shi yana gudu. Ana bin shi yana gudu. Kai ba Ma'iza ya je ya giya da Umar. Umar, na yi zina, ya zan yi? Yace wani ya sani? Yace a. Yace banda ni ka gaya ma wani? Yace ban gaya ma kowa ba. Yace je ka ɓoye kanka, ka tuba, ka rufa ma kanka asiri. Mu nan ga muna son mu fito kan Facebook mu tona asiri. Shi yasa dewa mu yayi wahala mu wuce gobe kiyama. Saboda mafi yawa mutanen zango da yawa su tsinannu ne. Wallahi da masu tonon asiri da masu saurara, ba abin da ke burge mu kamar tonon asiri. An iya yanzu haka in za a yi wani program tonon asiri, a ba saurara tafsiri ga za a ja saurari. Wannan ke nuna masu wannan tsinannu ne. Duk wanda ke jin ya ga asirin wani ba dan iskan wasa ba ne. Wallahi. Yanzu in kaga dan iska na magana, wasu sun taru wurin, ko kai ne limamin sunna, kai ma dan iska ne. Wallahi. Wani ma ba zai wo ba dan shi ya kallibo, ya kuma yanko ya ce ba ku ga abin da yake faɗi ba, ba mu gani ba. Mu gani mu me? Ka taimaka mai kana fallasa mutane. Ka taimaka mai kana me? Kana fallasa mutane. Tana ce da manzo Allah na yi, manzo Allah na cewa a'a ka tafi. Maiza na ce da ya koma gida, ya je ya zauna, sai ya ji kamar no, ya ka tunda yayi zina, ya kamata kuma yana da aure yayi zina. Ya koma wurin Abubakar, ko an ce wurin Abubakar ma ya fara zuwa. Abubakar ya ce ka gaya ma kowa? Ya ce ban gaya ma kowa ba. Ya ce je ka tuba ka rufa ma kanka asiri, kar kowa ya ji. Ya koma ya je ya gaya da Umar. Umar ya ce ka gaya ma wani? Ya ce Abubakar kurun na gaya mawa. Me ya ce maka? Ya ce ya ce min jin tuba rufa ma kaina asiri. Ya ce je ka tuba ka rufa ma kanka asiri. Bayan Allah, sannan ina jin wurin wani sahabi ya je. Sahabin ya ce to ba damuwa, je wurin manzon Allah. Da ya zo wurin manzon Allah ya ce ya Rasulallah, ya kai ma'aiki Allah, na yi zina. Manzon Allah ya cire ido. Manzon Allah ya yi dama, shi yana ya bi manzon Allah. Na yi zina, manzon Allah ya fitar kan shi. Na yi zina, manzon Allah ya fitar kan shi. Na uku, na huɗu, sannan manzon Allah ya ce ku duba min ko bai da lafiya. Aka duba, aka ce manzon Allah mun san shi yana da lafiya. Manzon Allah ya ce ku duba bakinsa ko ya sha giya. Ana fama yanda za yi mai a sallame shi. Mu muna fama mu tujara, sahabbai na fama su sallami mutane. Shi yasa Allah ya ba su aljanna tun ba su mutu ba. Saboda mu mugaye ne, mu mugaye ne. Malami na son a yi tujara, sarki na son a yi tujara, dattijo na son a yi tujara, mata na son a yi tujara, manya da kanana. An tarbiyya, an muna tarbiyya jin daɗin sauraron asiran mutane. Babban mutum shi ke tujara mutane. Babba da an kawo magana wurin shi, maimakon ya zauna kai da shi kurun cikin daki ya maka nasiha, shi ya ce to je, shi ya ce aha, salamu alaikum Alhaji, da Allah kai ma zo, Alhaji wani ina neman ka, Alhaji wani ina neman ka, wa magana ya zo kan wani, ku zo mu zauna. Amma da dan shi da ya haifi, kaga kuna girgiza kai, kun san da wannan ya kira mutane, wannan ke nuna shegantaka yake ma dan wani. Abin da sa yara ke yi ma manya rashin kunya kenan. In yaga kana mai abin da baka yi ma danka, ranan da zaka yi shece duba baba banji lafiya, na lura da kai, kai yaranka ba ta ba su shemu, mu ne yaran banza. Shaga bai da kunya, kai ma babban banza. Wallahi manyan nan suke bar yara na. In kaga an ce yaro bai da kunya, an yi manyan banza ne. Wallahi, wallahi mafi yawan manyan banza ne. Duba, duk wanda kaga kana inda ka, duk wanda cikin rayuwanka in zai maka nasiha yake boyewa, duba ka shekara haka yi 80 baka da wanda kake mutunta ya kai shi. Amma wanda ya tujara ka, wallahi ko da duniya ya fi kowa kyau, kai alade ya fi maka kyau da shi. Shi yasa in ji Imamu Shafi'i ya ce in kai ma mutum nasiha cikin mutane ka bata shi, ka bata shi. Shi yasa in za yi nasiha an fi son a ammama, mun gane ko? In za yi batun zina a ce mazinata, ko ka ce kama wani kaza ba haka ne. Shi yasa ku yaran samarin da kuke tashi yanzu na son ku gane, kun fara girma, an ta sa ku cikin gida kuna yi ma mutane nasiha, kuna jibinta al'amura. Abin da ka san an maka da matanka da yaranka baka so, ka kai ma danwanka cikin gida. In ba haka ba wallahi ka tashi ka zama mutumin banza cikin gida, baka sani ba. Kowa na ta nuna ka kai mutumin banza ne, kowa na duba an ta magana bayan ka, wanga mutumin banza ne.
Lafiya, saboda abin da bai yadda a yi mana shi, shi yake mana wani. Yara kuma suka dago da wannan shewa, dama wawa in yayi wayo wasa ya me ya tashi, an tashi wasa. Yasa Allah kiyaye. Yace je ka rufa ma kanka asiri, je ka rufa ma kanka asiri, ya kiya. Sannan manzo Allah ya tambaye shi, ya ce na yi ga midiya. Manzo Allah ce ki tace eh na yi. Inda point na yake kenan, naje na zagaya, barin dawo kuma. Sai manzo Allah ce to ba damuwa. Tace manzo Allah, tun inda yanzu na tabbatar maka na yi da ciki, ami hukunci. Sai manzo Allah ce a miki hukunci, ke kada kika yi zinan, yaron da ke cikin ki bai komi ba. Allahu akbar. Ce sa ya za mu kashe ki, mu kashe yaron da bai komi ba? Bi ayi zambin qutilat. Sheikh manzo Allah ce je in kin haifu ki dawo. Da ta tafi ta haihu, Allahu akbar. Ran da ta yi nakuda ta haihu ta kare, ta sa yaron cikin summa ta kawo shi. Kai ka komo, ke kin komo. To an ce manzo Allah inda ma bata dawo ba da manzo Allah bai tanka ta. Ta ce manzo Allah ga yaro. Shi manzo Allah ya ce mata yanzu muka miki bulala ko kuma yanzu muka jajjefe ki, wa zai shayar da yaron ga bari? Yaron ga da bai komo, wa zai shayar da shi? Ta ce manzo Allah ya zai? Manzo Allah ce koma ki je ki shayar da shi shekara 2. Ta je ta shayar da shi shekara 2, ta kuma komo da shi. Ta san manzon Allah ya iya ce kuma koma ya kai shekara 6. Shi yasa da za ta zo da shi, she ta ce manzo da za ta zo da yaron, she ta kawo shi biredi da nono na hannunsa, in ya ci she sha, in ya ci she sha. She ta ce manzon Allah a jajjefe ni ko an bar ni wani ya duba yaron ga, ko a jajjefe ni ko ni na mutu yaron ga yana ci yana sha, ba nono na ba ya rayu. Sannan wani ya tashi cikin masallaci daga mai ce ya Rasulullah, ya kai ma'aikin Allah, a bani yaron duba shi. Aka ɗauki yaro aka ba aka jaje aka jaje aka ja aka jejjefi mashita da jininta ya taba wani mai shi magana da bai dace ba. Manzo Allah ce laqad tabat taubatan, wallahi ta yi tuba wanda yake da za a raba da mutanen Madina duka ladan tubanta ya kai ya sa ku duka gidan aljanna. Mashita. Shi sa yaro shi yaron da aka haife shi ta wannan hanyar nan shi bai komi ba. Me yayi? Bai komi ba. Shi yasa wanga tafsiri nake ga kamar shi ya aje shi gefe. Wa sharikum fil amwali wal auladi wa'iduhum wa ma ya'iduhum ash-shaytanu illa me illa ghurura. Sai ya ce ma Allah subhanahu wa ta'ala, na'am, ala Musa wala ughwiyannahum ajma'in, zan batar da su baki ɗaya.
زينن لهم في الأرض.
Na'am, illa
إلا عبادك منهم المخلصين.
Yace amma akwai wa'an shi ya togiya, bi ma'ana ya togace, yayi istisna. Nan malama suka ce istisna'un munfasil, istisna ne muttasil. She ya ce illa na batar da wani, in batar da su wani, in batar da su wani, in batar da su wani, illa face ibadaka, bayinka, wanda wannan ibadinka nan, wannan bayinka nan al Al-mukhlasin, ay bi ma'ana wa'anda kai Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala ikhtartahum, kai Ubangiji Allah ay bi ma'ana akhlastahum anta bi tawfiqika li ta'atika wa li ibadatik.
مخلصين.
Illa ibadaka minhum al-mukhlasin, ay bi ma'ana akhlastahum, wanda kai Allah ka kare su, ka kare su, ni shaidan ban iyawa, zababbu ne, masu tauhidi ne, masu biyayyan sunna ne, wannan ban iyawa. Shi yasa dan tauhidi shaidan bai iyawa. Ahlus sunna shaidan bai iyawa. Shaidan yayi wani waswasi, waswasin da zai yi na shine bi ma'ana ya taba mutum ya je shagiya, ya taba mutum ya je wani zina, ya taba mutum, amma tauhidi bai iya girgiza. Wannan kuma da ya tabe ka kana karewa shi ka ce shaidan yayi wanga, Allah ya tsine mai shaka tuba. In kai aka she narke kuma. Illa ibadaka minhumul مخلصين. كوكما تفسير من التفاسير، والتفسير يقول إلا عبادك منهم المخلصين أي الذين أخلصوا طاعتهم لله. المخلصين شيني وإن ديكي باين كزاببو وان ديكي سنة إخلاصي سنة كديتا الله دبوتا wurin tauhidi banda Allah ba kowa, sannan kuma wurin wa'azi, wurin sallah, wurin azumi, wurin zakka, wurin sadakoki, in ba neman yaddan ka ba su neman yaddan kowa. Yasa in ka ga meriya, meriya yana cikin wala uzayyinanna lahum. Kun gane? To amma ibadakal mukhlasin ba ka ya ce wannan dai Allah ban iyawa, wannan yafi ƙarfi na. Shi Allah ce dama ina son ka gane. Na'am, ja mu je Malam Umar.
قال هذا صراط علي مستقيم.
Allahu akbar.
إن عبادي ليس لك عليهم سلطان إلا من اتبعك من الغاوين.
Allahu akbar. Na Malam Musa, faddal.
قال هذا صراط علي مستقيم.
Kai, ku kabbara ma Allah. Kai, Allah gwanin sarki ko mai haƙuri. Har yanzu fa yana faɗi kuma Allah na faɗi. A wallahi ba ƙaramin shege ba ne. Har yanzu fa Allah na faɗi, shi ma yana faɗi. She Allah kuma ya ce, she me Allah ya ce masa?
قال هذا صراط علي مستقيم.
Maluma suka ce hadha, suka ce wanga isharan ga ya'udu ila ma ya'udu ila ibadaka al-mukhlasin. She Allah ya ce masa hadha, shaidan ina son ka gane, hadha siratun ay hadha tariqi, wanga shine hanya na, bi ma'ana alayya. Yace kaga ikhlas, masu ikhlasin nan, masu ikhlasin da baka ka masu ikhlasin nan wanda baka iya ka rikitar da su, wanda baka iya ka musu tazyin da tahsin da tajmil na sayyi'at wal qaba'ih nan, wannan al'amari da kaga baka iya wannan, ya ce siratun alayya, hanya ne alayya, aini na wajabta ma kaina ni Allah an ura'ihi, na wajabta ma kaina kare wannan mutane nan, kai baka iya su. Shi hanyar sunan kuwa mustaqim, miƙaƙƙe hanya ne, ba abin da zai kau da su kan wani hanya.
Allahu akbar.
Shi Ubangiji Allah ce ne
إن عبادي.
Yace inna ibadi, shaidan na son ka gane, kai kana cewa wala udillannahum wala umanniyannahum wala amurannahum fala yubtikunna adhana al'an'am wala amurannahum fala yughayyirunna khalqa Allah. Qala ara'aytaka hadha alladhi karramta alayhi la in akhartani ila yawm al-qiyamah la ahtanikanna dhurriyyatahu illa qalila. Yace eh, amma na son ka gane, inna ibadi, bayina ni, laisa laka alaihim sultan, baka da iko kansu, sun fi karfinka. Inna ibadi, bayina, laisa laka alaihim sultan, baka da dama, baka da iko, baka iya kai tasarrufi cikin imaninsu. In suka saya sun saya ne dindindin, in sun karkace sun mike. Shi yasa da ya bar wurin, she ga Annabi Adam, yana bin Annabi Adam, Annabi Adam bai tanka shi, yana bin Annabi Adam, Annabi Adam bai tanka shi. Ya zo wurin Annabi Adam, ina jin cikin suratul Araf kenan ko Malam Musa? Eh, Malam Musa, kai shiru, ni da kai kuma ke tafsiri.
Yana biyu akwai Arafa.
She ya zo cikin suratul Araf yana fama yanda zai yi ya dagula ma Annabi Adam lissafi, ya bibbi wasa'il, Annabi Adamu bai tanka shi ba. To da Ubangiji Allah subhanahu wataala ya tsire mai, ya ce inna ibadi laysa laka alaihim sultan, bayina baka da iko kansu. To daga nan ne bayan Allah sai ya yi fama dai yana yanda zai yi ya je ya yi barna. Ai dama ya yi ma Allah alkawari ya yi barna. To Annabi Adam na cikin gidan aljanna, she gashi nan ya zo cikin gidan aljanna, ko kuma ya zo ya fara waswasi. Dama waswasi zai iya yi, waswasi zai iya yi, me zai iya yi. Shi yasa Annabi Adam na shawagi cikin gidan aljanna, abin na damun shi. She ya zo, Allah na ba Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam labari, ya ce lokacin da ni Allah na ce wa ya Adamu uskun anta wa zawjuka aljanna fakula min haythu shi'tuma wa la taqraba hadhihi ash-shajarata fatakuna min adh-dhalimin. Dama me zai waswasi ko? Fawaswasa lahuma ash-shaytan liyubdiya lahuma ma wuriya anhuma min sawatihima wa tafiqa yakhsifani alaykum ما وريني عنهما.
وقال ما نهى.
وقال ما نهاكما ربكما عن هذه الشجرة إلا أن تكونا ملكين أو تكونا من الخالدين وقاسمهما إني لكما لمن الناصحين فدلاهما بغرور، فدلاهما بغرور، فلما ذاقا الشجرة بدت لهما سوآتهما وطفقا يخصفان عليهما من ورق الجنة. Sai Allah ce me? وقال ربكم، وقال ما نهاكما ربكما
عن هذه الشيء إلا أن تكونا ملكين.
Eh?
إلا أن تكونا
Na kuma koma baya.
Alam anhakuma.
Alam anhakuma an tilkuma shajara wa aqul lakuma inna shaytana lakuma aduwwun mubin. Yayi wannan waswasin na, ina ji mun komo mu zo yin wannan bayanin nan cikakke insha Allah. Sai Allah ya ce illa ibadaka min illa shan Ubangiji Allah ya ce,
Inna ibadi.
Inna ibadi, bayina, laysa laka alaihim sultan, baka da iko ba wanda ni Allah na shiryar da su, na tabbatar da su kan tauhidi, na tabbatar da su kan sunna, wanda ni Allah na rubuta musu tabbatattu ne, shiryayyu ne, laysa laka alaihim sultan, baka da iko kansu, baka ka batar da su. Ko ka musu waswasi ma sun dawo kuma su tuba su tsine maka kuma. Inna ibadi laysa laka alaihim sultan. Shi yasa Allah ya ce wa idza fa'alu fa'ishatan aw zalamu anfusahum, shi Allah ya ce me? Zakarullah. Shi yasa wani ya ce to ai suna iya su samu kansu cikin laifi. Shi Allah ce eh, duk da haka nan zakarullah fa'isha, in suka yi alfasha, yana cikin yin alfashan yana karewa, kai ya aka yi nai liwati, ya aka yi nai zina, kai shedan Allah tsine ma shedan, Allah ya fe ni. Shi Allah ce zakarullah fastaghfaru li dhunubihim wa man yaghfiru dhunuba illa Allah. Inna ibadi laysa laka alaihim sultan. Shi Allah ce me?
Illa man ittaba'aka min al-ghawin.
Sai dai illa wanda za ka iya ka kwashe ku je jahannama, su ne wanda manittaba'aka min al-ghawin, wanda ka rikitar da su, ka batar da su, ka tumbuke su, suka tumbuku, ka batar da su, suka batu, suka ki ibada, suka ki tuba, suka ki dawowa, suka bi ka, to wannan illa inna ibadi laysa laka alayhim sultan illa man ittaba'aka min al-ghawin, sai waɗanda suka bi ka daga cikin al-ghawin, bi ma'ana ad-dallin, batattu, su kurun zaka iya, kamar ire-iren su shedan, ire-iren su Namrudu, ire-iren su Abu Lahab, ire-iren su wa Abu Jahal, ire-iren su Walid, ire-iren su Utba, ire-iren su An-Nadr ibn al-Harith, da manya-manyan shedanan ga, da irin su Papa Roma. Aha. Su ba tuba, su yana musu ma kamar ibada suke yi. Shi Ubangiji Allah ce masa illa, inna ibadi laysa laka alaihim sultan illa man ittaba'aka min al-ghawin. Wannan kuma shi Allah ya ce mai, kaga wanda suka bi kan nan, suka ki bi na, suka bi kan nan, to ni kuma ga abin da zan yi da su. Na'am.
وإن جهنم لموعدهم أجمعين.
Na'am.
لها سبعة أبواب لكل باب منهم جزء مقسوم. إن المتقين في جنات وعيون.
Na'am.
ادخلوها بسلام آمنين. ونزعنا ما في صدورهم من غل إخوانا على سرر متقابلين. لا يمسهم فيها نصب وما هم منها بمخرجين. نبئ عبادي أني أنا الغفور الرحيم وأن عذابي هو العذاب الأليم. ونبئهم عن ضيف إبراهيم. إذ دخلوا عليه فقالوا سلاما. قال إنا منكم وجلون. قالوا لا توجل إنا نبشرك بغلام عليم. قال أبشرتموني على أن مسني الكبر.
Na'am.
فبم تبشرون؟ قالوا بشرناك بالحق فلا تكن من القانطين. قال ومن يقنط من رحمة ربه إلا الضالون. قال فما خطبكم أيها المرسلون؟ قالوا إنا أرسلنا إلى قوم مجرمين إلا آل لوط. إنا لمنجوهم أجمعين.
Allahu akbar. Allahu akbar. Na'am.
Ya, to. Na'am. Na'am. Abin ya kai wuri na kenan. Dama shaidan ya yi, to, ya kiya. Allahu akbar. To daga nan, da Ubangiji Allah ya ce masa, "Inna ibadi laysa laka alaihim sultan illa man ittaba'aka min al-ghawin." Sai ce, "Wa inna jahannama la maw'iduhum ajma'in." To ina ji inda za mu tashi kenan, Allah ya sake dawo da mu. Wanda suka bi shaidan ba su tuba ba kan shirka da bid'a da wa'insu miyagun aiki, in an kai ranar tashi alkiyama, menene sakayyan? Allah ya bayyana. Sannan a kai ranar tashi alkiyama ya ce, "Wa inna jahannama la maw'iduhum ajma'in." Har ya ce jahannaman kuma laha sab'atu abwab likulli babin minhum juz'un maqsum. To kaga waɗannan kenan. Waɗanda kuma suka bi Allah fa, ya ce, "Innal muttaqina fi jannatin wa uyun." Duka mun gane gobe insha Allah. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك إيمانا كاملا ويقينا صادقا وقلبا خاشعا وتوبة نصوحا وتوبة قبل الموت وراحة عند الموت والعفو عند الحساب، ونسألك الجنة ونعيمها ونعوذ بك من النار يا رب العالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. نستغفرك ونتوب إليك. اللهم اغفر لعبدك الشيخ توفيق وارفع درجته في العليين. اللهم اغفر لجميع موتى المسلمين الذين شهدوا لك بالوحدانية ولنبيك بالرسالة وماتوا على ذلك. اللهم صل على محمد وآل محمد كما صليت على إبراهيم وآل إبراهيم، وبارك على محمد وآل محمد كما باركت على إبراهيم وآل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم اغفر لعبدك شيخ توفيق. اللهم اغفر لعبدك شيخ توفيق. اللهم اغفر لجميع موتى المسلمين. اللهم إنا نسألك الجنة. اللهم إنا نسألك الجنة. اللهم إنا نسألك الجنة ونعوذ بك من النار، ونعوذ بك من النار، ونعوذ بك من النار. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. وإلى لقاء آخر.